So ban ga abun mamaki ba idan Allah cikin iyawar shi, cikin taimakon shi, ya kalli irin halin da Zamfara suke ciki, kuma ya kawo muna Dr. Dauda Lawal, kuma har wani ya je ya kalubalanci zaɓen kotun koli, wanda har ya sa aka ƙara tabbatar da shi. To wannan ya nuna cewa Dr. Dauda Lawal zaɓin Allah ne.
Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, tashar al'umma, tashar al'umma.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A koyaushe dai akwai mai nasara kuma akwai wanda bai nasara. To a wannan ƙarni ko a wannan lokaci na shekaran jiya, 12 ga watan ɗaya na wannan shekara ta 2024, Allah ya hukunci alƙalan kotun koli ƙarƙashin jagorancin Justice Okoro sun tabbatar da sahihancin zaɓen da al'ummar jihar Zamfara suka yi ma mai gidanmu, jagoranmu, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, a matsayin halattaccen gwamna zaɓaɓɓe a jihar Zamfara daga 29 ga watan 5 na shekarar da ta wuce 2023 zuwa 29 ga watan 5 2027, insha Allah. Sannan wannan ba abin mamaki ba ne, domin alƙalan kotun koli da suka gyara hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yi da ke Abuja, wadda bayan kotun sauraron zaɓe ta tabbatar da Dauda Lawal a matsayin gwamnan jihar Zamfara zaɓaɓɓe wanda talakawa suka zaɓa, a tsohon gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da shi da jam'iyyar shi ta APC suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja, wanda ita kuma wannan kotun ba a cewa kotu ta yi kuskure, amma ba ta yi la'akari da hujjojin da alƙalan kotun tribunal suka yi ba ko suka bayar ba, har suka tabbatar da mai girma gwamna Dauda Lawal a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Su kuma sai suka ba da hukuncin cewa akwai ƙaramar hukumar mulki ta Maradun da ake takaddama ƙuri'unta, da kuma wasu mazaɓu huɗu a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, da wasu runhunan jefa ƙuri'a, watan polling unit guda tara a mazaɓar Keram da ke ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum, cewa a je a canza zaɓe. A nan ne mai girma gwamna da jam'iyyar shi ta PDP da hukumar zaɓe suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, kuma kotun koli ta saurari kowane ɓangarori, kuma bisa ga wannan ne kotun koli ta koma ma hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe wadda ta yi zamanta a Sokoto na tabbatar da mai girma gwamnan jihar Zamfara na yanzu, Dr. Dauda Lawal Dare, a matsayin halittaccen gwamna kuma zaɓaɓɓe kuma zaɓin talakawa. Kuma kamar yadda na faɗi cewa duk wanda ke jihar Zamfara da Najeriya ya san cewa talakawan jihar Zamfara su ne suka fito kwansu da kwarkwatar suka zaɓi Dauda Lawal Dare. Ba muku-muku, ba canjan ƙuri'a, ba canza kalami ko wani rubutu. A'a, jama'a ne suka jefa ƙuri'a su kuma suka kasa suka tsare kuma suka raka har aka haɗu Dr. Dauda Lawal Dare. So ban ga abun mamaki ba idan Allah cikin iyawar shi, cikin taimakon shi, ya kalli irin halin da Zamfara suke ciki, kuma ya kawo muna Dr. Dauda Lawal, kuma har wani ya ji ya kalubalanci zaɓen a kotun duniya, ina nufin kotun waje ko kotun koli, wanda har ya sa aka ƙara tabbatar da shi. To wannan ya nuna cewa Dr. Dauda Lawal zaɓin Allah ne, talakawa suka zaɓi abunsu. Kuma insha Allah muna mai fata alheri da ganin cewa duka abin da muka rattaka shi ƙaramar hukuma zuwa wata ya alƙawali, Allah ya ba shi dama ya riko da hannayen shi, ya sa ya ta hannun shi ya cika alƙawalan da ya yi, musamman matsalar tsaro da ta'addabi wannan jiha da arewa maso yamma da ƙasa baki ɗaya. Allah ya kawo musu hanya ta mai sauƙi wadda za a shawo kan matsalar tsaro, domin mu a jihar Zamfara, ko ba komi, ko gwamnati ba ta yi mana komi ba, idan dai talakawan jihar Zamfara da ma masu halin jihar Zamfara suna kwantawa da idanunsu su yi bacci, to mu alhamdulillahi zaɓin da muka yi yayi daidai. Balle ma bayan harkar tsaron da yake ta fafutuka ga cewa mun samu cikin iyawa Allah, ga ayyuka nan kuna gani falala. To da wannan nake ƙara yin godiya ga al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya, domin irin addu'o'in da suka yi da jajircewa da suka yi suka zaɓi wannan bawan Allah. To Allah dai ya tabbatar da abin da muka yi, kuma muna godiya ga Ubangiji. Allah ya riko da hannayen Dauda Lawal domin ya yi abin da ya dace a jihar Zamfara. Da ka sani dai, wannan ma'aikata a Hausance ana kiranta ma'aikatar agaji da kuma taimakon al'umma ta jihar Zamfara, wadda take da alaƙa da irinta ta ƙasa da ke Abuja. So muna aiki tare, kuma duka da ta ƙasa da ta jiha, duka gurinmu shine ya za a yi talaka ko marashi ya ɗan samu taimako, ya ɗan samu taimakon yadda zai san cewa shi ɗan ƙasa ne. To balle irin yanzu da matsalar tsaro ta addabe mu, ana tada garuruwa, ana korar ƙauyuka, mutane ana kashe su, mutane ana korar su a muhallinsu. So kaga gwamnati ita Allah ya ƙallafa ma tsaro da kariyar dukiyar al'umma. To bisa ga wannan ne tsakanin gwamnatin da tarayya da ta jiha ake ta faɗi tashi a ga cewa ana samun taimako da wanda mu gwamnatin jiha muke yi da wanda gwamnatin tarayya take kawowa mu bada zuwa ga talakawa ko irin 'yan gudun hijiran kamar yadda ka faɗi. To cikin ikon Allah na san mun yi waɗanga aikace-aikace shekarar ta wuce, daga lokacin da na shigo watan 8 na 2023 zuwa 31 ga watan 12 2023, an raba kayayyakin abinci daga wannan ma'aikata da kayan ƙara faɗa tattalin arziki ga al'umma da kayan noma da makamantansu. Wanda recently ma last activities inda muka yi shine kai ma 'yan gudun hijirar Zurmi da 'yan ta'adda suka wace a garuruwa daban-daban a ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, a can garin Zurmi, wani wuri da ake kira Government Girls Secondary School Zurmi da kuma Township Primary School Dauran, wanda kuma tare muka je da mai daraja gwamna, kuma muka kai musu tallafi na kayan abinci da kayan shinhiɗa da barguna har da kuɗi kusan fiye da miliyan 7 wanda aka raba ma waɗannan camps ɗin guda biyu. So wannan shine last activities ɗin da muka yi, kuma insha Allah ga shekarar ma muna da tsari na ganin yadda za a ci gaba da taimaka ma al'umma ta hannun gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha, musamman hukumar ba da agajin gaugawa ta ƙasa wadda ake kira NEMA da kuma hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira da kuma waɗanda aka raba da muhallinsu, Suka taru wuri guda, wanda muke cewa internal displaced person, watan National Commission, Federal Commission for Refugees, Migrant and Refugees and Internal Displaced Person, wadda ke ta ƙasa. To, bisa ga wannan, ina tabbatar muku cewa insha Allahu za mu ci gaba da wannan aiki, kuma aikinmu sai ya kai ko'ina, kuma sai ya shiga ko'ina a wannan jiha tamu. Kuma da yardar Allah, ina tabbatar muku da wannan nasara da muka samu, ina da yaƙini cewa za a samu sauƙi muhimmi a wannan jiha tamu. Alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗi cewa mai girma shugaban wannan jam'iyya na riƙo ya yi bayani a lokacin da ake gabatar da murnar cin zaɓe, ko kuma lokacin da aka rantsar da mai girma Dauda Lawal a matsayin gwamnan jihar Zamfara ranar 29 ga watan 5 2023. To, ya yi magana ne a madadin jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara. Kuma da kan ka haɗi, kuma yanzu bayan cin wannan nasara, mai girma gwamna ya yi kira ga 'yan adawa, kuma musamman 'yan jam'iyyar APC, da shirye yake ya yi hulɗa da kowa, ya zauna da kowa wanda ya ga yana iya ba shi goyon baya don ci gaban jihar Zamfara. Kuma ƙarar take, maybe a matsayin ku na online TV, kun ga jawabin mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawalle. Shi da kanshi ya ce shirye yake su zauna da mai girma Dauda Lawal domin a kawo tsare-tsare na ci gaban jihar Zamfara, musamman ta fannin tsaro, a matsayin shi na ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro. To, wanda duk aka yi haka, kuma shi mai gwamnati a yanzu ya ce shirye yake, ƙofar shi buɗe take domin duk wanda zai shigo. Ai da ka zo ka ce za ka ba da shawara, it means ka shigo PDP kenan. In baka PDP, ba ka shigo a shawara. Don haka gwamna ya ba da dama duk mai so, ba ya jawo su bane da ƙarfi, duk mai so ya zo don ya ba da shawarar yadda Zamfara za ta ci gaba. Ni ina ganin maganar mai girma chairman na party na PDP kan hanya take a wancan lokaci. Yanzu kuma mai girma gwamna ya gane cewa yanzu ta faru, ake cewa ta ƙare tik tak. Don haka babu wani gwamna sai shi a jihar Zamfara, babu wani tsari na zuwa kotu, babu wani litigation. An je kotun koli wadda ake kira kotun Allah ya isa. To, a matsayin shi na shugaba, kuma shugaban duk wani ɗan jihar Zamfara, ba ɗan adam ba, har da dabbobin da ke jihar Zamfara, Dauda shugabansu ne. To, ba a laihi ba ne ya ce duk wanda yake da wata hanya da shawara da wata fasaha wadda zai kawo ya ba da shawara kuma ta amfani jihar Zamfara, mai girma gwamna ya ce kowace jam'iyya yake, kowace buɗe take, ya zo ya ba da shawara, kuma ya zo a ta yi tare da shi. Wannan shi na sani.